Masu karatu ɗin. Har ma wani lokaci na san a kwanukan baya mun ɗan yi maganganu da wasu daga cikin su ɗan kwamiti ɗin na yadda kar mu bari har sai sun yi ƙorafi tukuna. Kamar da suka asasa mu akan wannan karatu, kuma ba a mana limitation ba, abin da ba a mana iyakar wannan shi karatu ba. Kamar da Malam Sani faɗa, tun daga primary, secondary har zuwa jami'a. Kuma na san alhamdulillah wasu ɓangarorin da suka riƙe abin sosai, irin yankin Bauchi, irin yankin Katsina, gaskiya sun ci gaba ƙwarai da gaske akan harkar karatun Harisawa. Don tun kafin waƙi'a mun yi zama na central na karatun Harisawa a Zaria, a Husainiya. Yan Bauchi suke cewa a daidai wannan lokacin certificate ɗinsu na sakandare ina gaban kwamishinan ilimi na Bauchi State. Zai sa hannu a ba su certificate ɗinsu tun a wancan lokacin. To amma mu a sakacin mu ya zama na a fara a ajiye, a fara a ajiye, a dai. Domin tattauna dangane da ci gaba da karatun Harisawa. Kuma da yake muna da santoci biyu a wajen birni, muna da kuma guda kusan bakwai a cikin gari. Akwai santar Tofa, akwai santa ta Madobi, akwai kuma na cikin gari. Mun tattauna da wasu daga cikin santoci ɗin. Na san ko kwanan baya lokacin da Malam Musa ya zo, mun ɗan fara magana na cewa batun karatun Harisa ce, sai ƙoƙari ya zuke nuna mun cewa ai mu suke jira. To muna son mu samu time mu zauna da su kuma cikin gari, aƙalla mu ga mun farfaɗo da karatun Harisawa. Ko ba komai umarni ne na Sayyid. In har muka bari Sayyid ya yi ƙorafi akan ba ma yi, to gaskiya lamari matsala ta gama shiga. Haka ina jan hankali ga duk Harisawa, kowa ya ji cewa a shirye yake domin ya ba da haɗin kansa da gudunmawansa domin wannan karatun a ɗabbaka ya ci gaba da shi. Da wallahi abin da ban sha'awa ƙwarai da gaske. Kuma kamar yadda shi Malam Musa yake ta faɗa, batun muhimmancin ilimi ba sai an gaya mutum ba, musamman a irin wannan zamani ɗin. Kuma ma wannan al'umma kar mu manta dolenta zai ta dawo a ƴan uwa. Dole su dawo sai malaman ƙasar nan ko suna so ko ba sa sun dawo gurin sai. Al'ummar ƙasar nan ko suna so ko ba sa sun nemi ƴan uwa domin neman mafita. Kuma akwai challenges masu girman gaske a kanmu a kan ilimi. Ƙwarai da gaske. Kana iya samun kwatsam kawai wani ya zo ce maka ina da fatawa iri kaza, ko ya ji an ce kaza amma shi bai fahimta ba, ina neman ƙarin bayani. To a ce kuma sama ya ji cewa ai wannan Haris ne. Saboda su a tuna al'umman gari sun san Haris iya da wani matsayi na musamman a cikin harka ɗin. Da kaga akwai buƙatar ka zama ready, ka zama kana cikin shiri ne. Lokacin da 'yan jeji suka yi a kamfin a Yako, na ɗan ba su mana misalin cewa sanda shekaru da yawa a baya muna duty a Gyallesu. Na san a daidai wannan lokacin ana sa masu karatun boko daga can bakin titi. Su malamai da suka ce saboda akwai yiwuwan wani shigo baƙo ne yana son ya zo gurin sai shi ko bai ma iya ko Hausar ka ba. Shi ko bai san da zai je ba, kai kuma ya gan kana duty, ya tambaye ka. Kaga wataƙila Turanci zai maka, kamar da Malam Sani faɗa, zai yi national language, yaren ƙasa. To in baka sani ba kaga ba ka fahimci me ya faɗa ba, na haka bashi ka biya mai buƙatarsa. Kuma kai ga dama aikin ka kenan na biyan irin wannan buƙatu ɗin. Haka akan ɗebi waɗanda aka san sun iya magana da Turanci, za su iya maidawa, za su iya ji, a kai su can bakin titi, ya zama nan ne gurin aikinsu. Haka haka har a shigo. To tun daga wannan lokacin fa, a daidai wannan lokacin ma dama an asasa karatun Harisawa. Haka iya da gaya muhimmanci, duk da na san wasu mu a karan kawo kansu sun yi karatu, Allah ya kuma ana ci gaba da karatu ɗin. Amma da kyakkyawan fata wasu mu daga cikin wannan wani lokaci kaza da an ce dakta wane ko professor wane.
Ga wata samun ci gaba a cikin harka ɗin. Amma shi wannan karatun da malam ya azama a kansa, to yana da muhimmanci mu muhimmantar da shi. Muna iya classifying ɗin kawo kanmu daidai gwargwadon yadda muke. Tana gaskiya har yanzu akwai waɗanda suke still suna buƙatar primary education ne. Har yanzu akwai suke suna buƙatar primary education ne. Akwai wanda suke buƙatar secondary education daga junior zuwa senior secondary school. To kuma idan ba a karatun yanzu, kaga kamar misali a ce mutum ya kawo wannan irin shekaru din kuma bai yi karatun ba a initial stage da farko ba. Yanzu zai kaga zai wahala da kai kai kan shi firamare ce ina son a yi karatun firamare. Amma a sauƙaƙe muna haɗe za mu ba junanmu wannan karatu ɗin. Haka ina da kyau mu dawo da batun shi wannan karatu ɗin. Alhamdulillah, a mu santan mu yanzu gaskiya ma ba dan wannan program ɗin ba da zama da can gurin karatun ne ma. Mun zama mun tattauna kuma har an samar da mafitan shi karatu ɗin. Kuma za mu kasa mutane da bukatunsu ne. Alhamdulillah ma tunda yanzu mun daɗa samun Malam Umar Kiri ya dawo daga karatunsa da ya je Iran. Akwai daga cikin malaman santa ɗin. Su Malam Lawan ga ma tare da su dama. Saboda haka za mu kasa ajin ko kuma makarantar daidai gwargwadon fahimtar su ɗalibai ɗin. Masu matakin firamare a ba su karatun firamare, masu bukatun matakin junior secondary school a ba su na junior, da haka da haka insha Allah. Kuma muna fatan Allah ya da muka fara ba za mu tsaya ba har sai mun kai gaci, sai mun yi shahada. Shi ilimi ba shi da lokacin karewa, don ba a ƙure shi. Da haka fatan mu shine in an fara ka a tsaya ɗaya ɗayan da muke shi tsaye mana da komai wajen ɓangaren karatu. Na kirawo shi a Malam Bala Kazaure, mun yi magana da shi a waya akan mutum shi ci gaba da karatu ɗin. Kuma alhamdulillah mun aje za mu samu zama domin a ga cewa an encouraging ɗin Harisawa akan ci gaba da karatu ɗin. Both brothers and sisters da su ɗan jeshi baki ɗaya. Saboda haka in Allah ya so abubuwa da muna fatan daga yanzu a sakacin da aka yi Allah da za mu mun tuba ga Allah, mun tuba ga sai Zakzaky domin mu ga mun ci gaba da karatun nan. Dan gaskiya mun yi laifi. Kowannen mu duk muna kowa ba da gudunmawa akan wannan laifin da muka na kin yin wannan karatu. Haka ya kamata mu tuba ga Allah, mu tuba ga sai Allah, mun tuba sai da mun tuba za mu ci gaba da karatu insha Allah. Roƙon mu shine dan alfarmar Imam Ali, Allah ka tallafa mana. Allah kuma ka tausaya mana. Saboda da yake akwai programs, akwai sauran jawabai da dama, ba zan yi dogon bayani ba, musamman tun da su Malam Sani, su Malam Musa, dama shi Malam Sani shi ba academician ne. In dai ɓangaren karatu ne shi ma ba matsala Allah. Ko da yi magana ma kamar gaida wanda zai guiding ɗinka ina za ka sa ma a nizamin karatun zamani ake da guidance at the counseling office a duk makarantu. Wanda a makaranta ana kula da ɗalibi ina ifi hazaƙa. Saboda guidance and counseling officer shi kuma ai alhakinsa ne ya ga to wane da wane da sun cancanci a ce sun yi karatu iri kaza ne. Sai a guidance ɗin yaro. Dan ko ni gaskiya bismillah a baya rashin wannan guidance ɗin ya sa da ba wataƙila da ba haka ne ba. Da wataƙila ni likita ne. Da na san lokacin da na fito daga makaranta mun je interview a health technology. A gurin suka ce mun ɗauke ka admission, mun baka admission. Wanda na fito daga sakandare irin wancan lokacin in ka samu pass to kusan kamar distinction ɗin yanzu ne. A 1981. Dole haka ina da credit a physics, ina da credit a chemistry, ina da credit a mathematics. Suka ce kawai abin nan pharmacy zan yi. To amma saboda rashin gada na zo na rasa yadda zan yi. Da kuma a lokacin kuɗin makaranta 1,200 ko da 65 ne. Shi za a biya. Local government chairman ya ce shi ba za su iya biya mun ba. Suka ƙi biya. Ni kuma gashi ba sai zan tattara 1,000 a lokacin ba. Da haka ina kallo karatun ya wuce. Ban karaya ba a 1987 na jin ko 88 sai na kuma apply.
Kuma bani admission a School of Hygiene. Shi ma dai na kasa. Amma wancan na technology shi na fi sha'awa ne ƙwarai da gaske, dan a lokacin ina duk kowane irin karatu zan iya yin shi. Dama ne abin da na fi yin karatu a Teachers College shine mathematics. Na yi optional mathematics, na yi kuma pure mathematics, sannan na yi arithmetic. To haka in dai maths ne ina ganin zan iya yi. Amma rashin guiding irin wannan ya jawo min da koma karatun commercial ake cewa ko. To shi kenan dai. Saboda haka akwai buƙatar a guiding ɗin mutum. Kamata yi karatun kaza ko kamata yi kaza. To wannan zai taimaka mishi ya san to ina ya dosa. Da haka haka nan ko wannan karatun namu ai ko ana kallon kowa yana basira yin ciki. Kuma ga wannan ya fi abin nan hadda Alkur'ani, kawai sai a ƙarfafa masa kuwa dandana ya zama aramma. Mu ƙara samun aramomi a cikin mu. In kuma ga wannan fiƙihu ya fi, kawai sai a ƙoƙari a ta tura shi akan fiƙihu. Na ba mu iya alwala ba, ya koya mana alwala. In wanda aka ga ya fi kaman a turanci ko subject ɗin boko, sai a ƙarfafe shi a wannan ɓangare ɗin. Inda ba akwai a buƙatar wata ƙarfafa sai ta haɗa da ɗan aljihu ma, sai a ƙarfafa mutum da wannan ma. Don gaskiya lokacin aljihu yakan ɗan kawo naƙasu wajen karatu ɗin. To ala ayyi halin haka za mu taru, duk aikinmu ne mu taru mu tura jirgin don a tashi a kai ga tasha. To insha Allah kamar na faɗa ba tsawaita zan yi ba, ban sani ba ko akwai wasu kusa a ƙarshe na. Alright. Ba sani ba ko a wannan musamman tunda akwai na san musamman 'yan jeshi wasu su ƙarshen tunda suka fara ba su taɓa ma halartar gurin karatun Harisawa ba. Ta yi lokacin da suka fara wannan aiki ɗin, santar su da ake karatun ma an daina yi. Ta yi wasu taɓa ma halasta ba. To amma tunda yanzu ana fata a ci gaba, to muna son so a ci gaban da su. Ban sani ba ko da wani wanda yake da ɗan wani, ka san malaman makaranta, ajinmu na ɗalibi ɗalibi da malami ne. Ban sani ba wanda suka saurari duk jawaban da aka, ko akwai wanda ke da wani ko tambaya, ko kuma ina da wani abu da ya hango, ko ƙarin bayani, ko aƙalla dai wani abun nan. Masha Allah. Ɗaya. Da mutum uku ma muka samu, biyu. Daga ɓangaren sisters. Ba, ku duk ba ku da matsala, in dai wajen karatu ne. Wala, ya wala. To insha Allah malam.